الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yan uwa musulmai, yau abin da hutubar mu take bayani akai shine riko da gaskiya da kuma aiki da ita. Allah madaukakin sarki yana daga cikin sunayen shi alhaqqu, Ubangiji da shi ne gaskiya. Kuma Allah madaukakin sarki yana kiran mutane zuwa ga gaskiya da kuma aiki da ita. Da haka addinin Allah ya kasance shi ne addini na gaskiya. Zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi al-batil. Allah madaukakin sarki yake cewa lalle Allah shi ne Ubangiji wanda yake gaskiya. Duk wani abin da ake kira ko ake bauta ma da ba Allah ba, to ana bauta mai ne kan ƙarya, ba gaskiya ba ne. Allah da ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo shi ne da gaskiya da kuma addini na gaskiya, kamar yadda Allah ya ce wa anzalna alayka alkitaba lin-nasi bil haqq, mun saukar maka da alqur'ani ne zuwa ga mutane saboda gaskiya da gaskiya. Wanda ya shiryu, Allah ya ce to mutumin ya shiryu ne saboda kanshi. Wanda kuma ya bata, to ya san da cewa sakamakon batan nan yana koma zuwa gare shi ne, ma'ana saboda kanshi ya bata. Kuma Allah ya gani cewa huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Allah shi ne ya turo manzon shi da shiriya da kuma addini wanda yake da gaskiya. Da haka ya wajaba akan mutane su yi riko da gaskiya kuma su lazumci gaskiya, su rinka aiki da ita a ɓoye da kuma bayyane. Duk lokacin da mutane suka riƙe gaskiya, to wannan zai zama cewa sanadiyar tsirarsu duniya da lahira, kuma wannan zai sa su ci nasara a cikin rayuwarsu ta duniya da ma rayuwarsu ta lahira. Masu imani ba su tsira ba tun daga nan duniya har kiyama sai dan saboda sun yi riko ne da gaskiya. Wayanda suke kahirai ba abin da yasa suka taɗe duniya da lahira sai dan ba su yi aiki ba ne da gaskiya. Zalika bi anna alladhina kafaru ittaba'u al-batil. Allah ya ce wannan abin da ya samu kahirai saboda sun yi riko da ƙarya ne. Wa anna alladhina amanu ittaba'u al-haqqa min rabbihim, wayanda suka yi imani kuma su kuma sun yi riko ne da gaskiyar da ta zo musu daga ubangijinsu. Da haka duk lokacin da mutane suka bar gaskiya, suka daina aiki da ita, suka daina junansu wasiya da gaskiya, to hasara ta ainihin tabbata a kansu kenan. Saboda haka ne a suratul Asr Allah ya rantsuwa, Allah ya ce ina rantsuwa da zamani, lalle dan adam yana cikin hasara, amma banda waɗanda suka yi imani suka aikata aiki nagari kuma suke wa junansu wasiya da gaskiya. Ashe na daga cikin abin da ke tseratar da al'umma daga hasara da kuma taɓewa ta duniya da lahira, bayan sun yi imani da Allah suna aikata ayyuka nagari kuma su kasance masu yi wa junansu wasiya da gaskiya da riko da ita da yin aiki da ita da kuma lazimtar ta. Shi yasa addinin musulunci ya yi umarni da faɗar gaskiya a cikin kowane hali da kuma kowane lokaci, kuma a gaya wa kowa gaskiya komi matsayin mutuwa ko kuma darajar shi. Kai musulunci ya yi umarni da mutum ya gai gaskiya ko da akan kanka ne da kanka. Idan za ka zo ka yi magana akan kanka da kanka, akan abin da ya shahe ka, to ya zama to gaskiya ce za ka faɗa. Idan wani makusancin ka ne za ka yi magana a kan shi, to za ka yi magana da adalci da ilimi da kuma gaskiya. Idan ma maƙiyinka za ka yi magana a kan shi, to ka yi magana da ilimi, magana da adalci, kuma ka ga gaskiya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ma Ali bin Abi Talib wasiya, yake ce mishi ka sadar da zumuntar duk mutumin da ya yanke zumunta da kai, sannan ka kyautata ma mutumin da yake munana ma, wanda bai maka daidai, kai ka kyautata mishi. Sannan Annabi ya ce wa qul al-haqqa walau ala nafsik, ka rinka gayin gaskiya ko da ko ka abin da ya shafi kai, ka rinka gayin gaskiya ko da akan karan kanka da kanka. Haka Annabi ya ma Abu Dharr wasiya, ya mishi nasiha, ya ce mishi qul al-haqqa walau kana murran, ka kasance mai gayin gaskiya ko da ko tana da daci. Dan so da yawa da yawa daga cikin adam ba su son gaskiya, kuma ba su son aiki da ita, kuma ba su son su ji ta, kuma ba su a gaya musu ita. Da haka Annabi ce ka rinka gaya wa mutane gaskiya ko da ko tana da ɗaci, ko da ko ba su so a ransu, ko da ko zuciyarsu ba ta sha'awar haka, Annabi ce ka gaya musu wannan gaskiya. Dan wannan ne ma Ya zamanto a musulunci yana da cikin ababen da annabi yake mubaya'a da shi tare da sahabbai, yakan yi mubaya'a da su kan cewa idan sun yi mubaya'a da shi sun musulunta, su kasance masu faɗar gaskiya, kuma kada su zargi, kada su ji tsoron zargin mai zargi. Shi yasa Ubada ibn Samit yake cewa yana da cikin ababen da suka yi ma annabi mubaya'a a kai, wa ala an naqula al-haqqa aina ma kunna, mu zamanto masu gayin gaskiya a duk inda muka kasance, ko tare da wa muke, mu gaya mishi gaskiya, wala nakhafu fillahi lawmata la'im, kuma kada mutum ka ji tsoron zargin mai zargi. Akwai mutane da yawa wanda sun san gaskiya ga ta ita ce gaskiya, amma za ka suna kwana, suna kaucewa, suna kewayewa, saboda suna jin tsoron za a zarge su, ko saboda tsoron jin abin da zai iya biyowa baya, ko saboda tsoron kada mutane su rinka aibata su, ko don suna jin tsoron su rasa wani makami na duniya, ko don akwai wani mai basu wani abin da yake basu, suna jin tsoron in sun gai gaskiyar nan a kore su daga aiki, a amshe musu kwasta ɗinsu, ko kuma a kawo musu wata matsala, ko don suna jin tsoron in sun gai gaskiya wani abin da suke samu na kuɗi ko matsayi na duniya ya kuce musu. Annabi ya ce ku ga gaskiya, kuma duk mai zargin ka da za ya yi zargi, kar ka ji tsoron zargin shi, kawai ka gai gaskiya. Da haka ya zama to sahabbai rayuwarsu ta yi kyau, kuma suke aiki da wannan wasiya da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Da haka ya kuma musulmi, duk wanda ya riko da gaskiya kuma yake aiki da gaskiya, kuma a harshenka gaskiya ta zama ma ɗabi'a, ba san ka da kwana-kwana ba, kai tsaye aka san ka, to Allah madaukakin sarki zai taimaka maka, kuma Allah zai ƙarfafa maka, kuma Allah zai baka kariya, kuma duk wanda zai kulla ma makirci ko sharri, to sai Allah ya mayar mai da abin shi. Da haka ne Allah ya ga a cikin Alkur'ani yake cewa in tansurullah, in dai kuka taimaki Allah, to Allah zai taimaka ku. Ma'ana in kun kiyaye dokokin Allah, kuka tsaya kan shari'ar Allah, Allah madaukakin sarki zai taimaka ku. Haka Allah ya sake ɗaukar alƙawari yake cewa inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya. Allah ya ce mun ɗauki alƙawari za mu taimaka wa manzanni da kuma wanda suka yi imani da su, suka gaskata su, suke aiki da gaskiya, sannan kuma a ranar tashin kiyama ma Allah ya ce mu ne za mu taimaka musu. Haka Allah ya gani cewa inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu. Allah shi yake ba da kariya ga wanda suke masu imani. Da haka idan ka tsare gaskiya, kana aiki da ita, kana kwatantawa gwargwadon halinka, to baka kariya da tsaro da kiyaye ka daga makircin mutane ko kuma abin da za su yi ma na ƙarya ko na bata ma suna da za a yi, wannan Allah shi ne zai tsaya ma, Allah ne zai baka kariya. Ihfazillaha yahfazka, ka kiyaye dokokin Allah, ka tsare su, kai ma sai Allah ya tsare ka, ya ainihin baka kariya. Sannan mu san cewa ita ƙarya duk yadda take da ƙarfi, duk yadda ta tashi, duk yadda ta jima, duk yadda ta samu mamaya, ta yi ƙarfi a cikin mutane, to gaskiya ce bata bayyana. Idan ne gaskiya ta bayyana, to komi ƙarfin ƙarya, to ba za a jima ba za ta rushe ta ainihin gwamnati. Allah ya ce bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq. Allah ya ce mukan sanya gaskiya mu shewa ta akan banna, akan ƙarya. Yace sai kaga wannan gaskiyar ta zo ta tarwatse wannan ƙaryar, ta rotsa ta, kafin a ce jim kaɗan sai ka lalabi wannan ƙaryar ka rasa inda take. Da haka gaskiya tana da wani ƙarfi wanda ba abin da ke iya tunkara ta sai gaskiya. Ba iya roshe gaskiya da ƙarya, sai dai a roshe ƙarya da gaskiya. Kuma in dai ka riƙe gaskiya ko a rayuwa, ba da za a ce wani an kai ƙarshen gaskiya shi, gaskiya shi ta ƙare. Amma in akan ƙarya kake, za a ce an kai ƙarshen ƙaryar wani, ko ƙaryar wani ta ƙare. Amma mai gaskiya za ka ji kana cikin natsuwa tun a rayuwarka ta duniya da kuma kyakkyawar makoma da sakamako a gobe ranar tashin kiyama. Shi yasa Allah ya gani cewa lokacin da ya saukar da Qur'ani, mushrikai a lokacin suna da ƙarfi, suna abin da suke, abin da suka ga dama a duniya. Sai Allah ya ce musu wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil. Kai annabi ka gaya musu cewa gaskiya ba ta zo, tunda ko gaskiya ta zo, to ƙarya kuma ta tafi kenan. Dan dama innal batila kana zahuqa, ƙarya daman ba abu ce ba mai tabbatuwa, da gaskiya ta zo gushewa take, ba ta da wurin zama. Sannan duniyar nan tun daga halittu da ke cikinta, ma'ana sama da ƙasa da abin da ke tsakanin sama da ƙasa, ba abin da yasa suka tabbata suka tsayu sai gaskiya. Sannan Allah bai halitti sama da ƙasa ba da komai sai da ainihin gaskiya. Shi yasa Allah ya ce wa khalaqa Allahu samawati wal arda bil haqq.
Allah ya halicci sama da ƙasa ne saboda gaskiya, don mutane su zo su yi aiki a duniya, domin a saka ma duk wanda ya aikata mummunan aiki da yana aikin shi ya aikata. Wanda ya aikata aiki na gari shi ma a saka mai da alkhairi, sannan kuma Allah ya ce ba a zaluntar mutane. Da haka ba za mu taɓa zaunawa lafiya ba a cikin rayuwarmu sai ya zama to muna aiki da gaskiya, kuma muna tsayuwa da gaskiya, muna furta gaskiya. Idan ma hukunci muka zo ko jagoranci, ya zama to mun yi da gaskiya. Wannan ne zai sa mu samu taimako daga Allah, wannan ne zai sa mu samu kwanciyar hankali a tsakanin al'umma, wannan ne zai sa adalci ya yaɗu a duniya. Amma duk lokacin da ya zamanto da wanda yake jagoranci, da wanda ake jagoranta, da wanda yake hukunci, da wanda ake yi ma, ba mai son gaskiya, kowa son zuciyar shi yake karkata zuwa gare, wannan ke sa ba za mu taɓa zama lafiya. Shi yasa Allah ya kira Annabi Dawud a cikin Alƙur'ani yake cewa, ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Ya kai Annabi Dawud, Allah ya ce mu ne muka baka jagoranci a doron ƙasa. Da haka idan za ka yi hukunci tsakanin mutane, Allah ya ce to kai hukunci a tsakanin su bil haqqi, da gaskiya. Idan za ka yi musu jagoranci, kai musu da gaskiya. Wala tattabi'il hawa, kada ka bi son zuciyarka. Ga mai gaskiya ka ki bashi gaskiya, ka ce wane ne adda gaskiya saboda ɗan fartin ka ne, ko ɗan ƙabilar ka ne, ko ɗan yankin ku ne, ko ɗan yaran ka guda, ko kuma dan yana birge ka, ko dan ya baka cin hanci, ka karkatar da gaskiya ka bayar da ita ga maƙaryaci, shi ko mai gaskiya ne ya rasa. Ya kuma musulmai, musulmai zamanto masu taimaka ma juna akan gaskiya. Duk wanda ya zo neman taimako a wajenka, ko ka kama mai, ko ka taya shi, to idan ya zo da gaskiya ka taimake shi. Amma idan ya zo da ƙarya, ka gaya mai cewa da baka da gaskiya, kuma kan ƙarya kake, kuma ni ban taimaka mutum kan ƙarya. Da haka Allah ya ce ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Ku taimaka ma juna kan abin da yake alheri, kan abin da yake jin tsoron Allah ne, kan abin da yake da'a ne. Amma duk abin da yake sabon Allah ko ƙetare iyaka da rashin gaskiya, Allah ya ce to wannan kada ku taimaka wa junan ku akan kanshi. Idan ka kalli rayuwar mu a yau, yawancin mu ba mu son gaskiya. Da haka za ga mutum a gidan shi bai aiki da gaskiya, bai matan shi adalci, ƴaƴan shi bai aiki da gaskiya game da su, bai musu adalci, makwabcin shi ma bai mai aiki da gaskiya, bai mishi adalci. Idan mutum ya zo ya buɗe aiki na hannu, idan ka ba shi kuɗin ka yi ma aiki, baya son ya yi ma aiki da gaskiya, so yake ya zalunce ka. Idan ka je ka shiga kasuwa, ɗan kasuwa da yake saye da sayarwa, mafi yawa ba musu aiki da gaskiya. Mutum na tauye ma'auni, mutum yana algushu, mutum yana cin riba. Ba ma so mu tsaye da gaskiya a cikin rayuwa. Haka idan ka ɗauki mutum ka bashi aiki a matsayi na gwamnati, ba ya son aiki da gaskiya, ya yi son ya karɓi cin hanci, ya yi son ya yi rashawa, ya yi son ya yi ‘yan dubaru, ya rinka samun abin da ya ga dama, ba don komai sai don son rashin aiki da gaskiya. Wannan shi yake mai da mu baya. Shi yasa ba ma cin nasara so da yawa a cikin rayuwar saboda mu tsare gaskiya ba. Duk lokacin da ko kaga ba a son gaskiya, ba a son aiki da ita, mai ganin ta ma ba a son shi, to wannan yana nuna cewa al'umma ta lalace. An kai matakin da yanzu hatta a service, in dai ba ka yadda da cuwa-cuwa, ba ka yadda da cin hanci, ba ka yadda da yaudara, ba ka yadda in an kawo kayan talakawa an ce ai kwana da su ba za ka yadda ba, to insha Allah ba za ka shi ma a wannan wurin ba. Saboda suna ganin ka san musu matsala, dole a kawar da kai, dan su ba su son mai gaskiya. Amma lokacin da mutum ya zo yana magana cikin al'umma kuma ya ce muna son ku al'umma, gaskiya muke so muka aiki da ita, haƙƙoƙin ku muke so mu tsaye da ita. Ma'ana gaskiyar ta zamanto kamar wani abu ne da za a gaya mutane don ka yaudare su. Amma idan ka isa ga abin da kake so, to sai ka riƙa yaudarar al'umma, ba ka yi musu aiki da gaskiya, ba ka son mai gaya ma gaskiya ba. Yanzu ko aya wani lokacin ka dawo mutum za ka nuna ce kai ka cika wa'azi da yawa, ko mutum ce ma nan ba masallaci ba ne, ka bari in ka koma masallaci ta ake shan aya da hadisi. Ko musulmi ya ce ma nan wannan aiki ba na Allah ba ne, na aiki ne na duniya, da haka daidai muna qala Allahu qala Rasul, kawai ka bar mu bi abin da muka gada. Wannan alama ce da ke cewa zuciya ta lalace. Dama Allah ya ga a cikin Alqur'ani ya ce wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ba wanda zai samu aljanna sai ka saba son zuciyarka, sai ka yi ko da gaskiya. Da haka Allah ya ce duk wanda ya saba ma son zuciyar shi, ya ji tsoron haɗuwa da Allah gobe kiyama, to wannan aljanna ce makomar shi. Amma man tagha, fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya, wanda ya ƙetare iyaka ba ya son aiki da gaskiya, ya fi son zuciyar shi, ya zaɓi duniya akan lahira, Allah ya ce wannan fa innal jahima hiya al-ma'wa.
Shi yasa uwa musulmi, riko da gaskiya annabi ya yi mana umarni da ita, har ya kai inda yake cewa alaikum bisidqi, na hore ku da gaskiya. Idan ka zo kana magana ka ga gaskiya, idan kana aikata aiki kai da gaske, in kana mu'amala da mutane kai mu'amala da su kai adalci da gaskiya. Zalla ce dai ita gaskiyar nan tana jan mutum ne zuwa ga alheri, shi kuma alheri yakan ja mutum ne kai ka aljanna. Manzo ce ka shaidun ku da ƙarya, saboda ita ƙarya tana jan mutum ne zuwa ga fajirci, shi kuma fajirci yana jan mutum ne zuwa ga ainihin shiga wuta. Da haka duk wanda yake aiki da gaskiya za ga cikin kwanciyar hankali. Duk abin da aka baka, ko da amana ko da aiki, in dai ka san kayi aiki da gaskiya, kana kan gaskiya, ko da 'yan sanda suka zo binciken ka ko control aka zo, hankalin ba zai tashi ba, saboda ka san baka da matsala, ka yi riko da gaskiya. Amma duk lokacin da baka da gaskiya, to tun a zuciyarka baka da nutsuwa, kullum cikin tashin hankali kake, kullum cikin damuwa, kana jin tsoron a ce an gano ba kai gaskiya ba. To ballantana duk yadda aka jima, ko a nan duniya ko a lahira ne, idan dai baka da gaskiya sai Allah ya bayyana. Da aka riko da gaskiya da aiki da ita shine tsira gare ka duniyarka da ainihin lahirarka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.